Assalamu alaikum ‘yan uwana musulmi. Alhamdulillahi, na ji daɗi Allah ya bani tsawon rai na ga abin da ya faru kamar awa 15 ko zuwa 20 da suka huce. A cikin Twitter, wani Akbar Al'athariyu ya sa maganar babban malami Sheikh Salih Al-Fauzan, wanda ke ya kai shekara 90 da wani abu, Balarabe, yana Riyadh. Wannan abin da ya ce, Allah ya nufa ya kare ni, ni da nake kira a dawo ga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ga sunna ta Allah subhanahu wa ta'ala kuma. Sai ku saurara ku ji abin da ya ce.
ما رأي الشيخ صالح في تطويل خطبة الجمعة، وما السنة في الخطبة والصلاة؟
تطويل خطبة الجمعة مخالف للسنة. النبي صلى الله عليه وسلم حث على إقصار الخطبة وإطالة الصلاة. قال صلى الله عليه وسلم: أطيلوا الصلاة وأقصروا الخطبة. هذا هو الهدي النبوي وهذا هو السنة. قال صلى الله عليه وسلم: إن طول صلاة الرجل وقصر خطبته مئنة من فقهه، فأطيلوا الصلاة وأقصروا الخطبة. وبعض الناس على العكس، خصوصا بعض الشباب هداهم الله، فإنه يطيل الخطبة ويذهب يمينا وشمالا ويذكر أحوال الدول والأمم، يريد أن يعدل الدنيا كلها في خطبته، وهذا مخالف للسنة. الخطبة يلاحظ فيها أحوال الحاضرين، فينبههم على الأخطاء التي يقعون فيها ويعلمهم أحكام دينهم مع الاختصار وعدم الإطالة.
To, da yawan ku ba ku san abin da wannan bawan Allah ya ce ba, amma ina fata ku gwada ma malamanku, limamanku, da su nake. Ba na sani in yanki ɗan boko, don ɗan boko na san ɗan uwana ne, bai san addinin musulunci ba. Duk shugabanninku ɗan boko ne, ban yi tsammani an koya musu addinin musulunci ba. Kuma ko da an koya musu ba su yi abin da muka yi ba. Gini ne ka ida shi yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ida, ya ce ya sa bulo ɗaya ya gama, ya rufe, kowa da kowa ya shigo ya zauna lafiya idan ana so. Shekaru 32 na yi wannan, ko 33 na yi sallar juma'a ta. A refinery aka ƙulla man sharri, jakar magori. Wuta ta fito a refinery a kashe ta. Ba wanda wani malami wanda ya zo ya ce ina dalili na ko kuma a goyi bayana, ba wanda ya yi. Sai Sarkin Zazzau ya kira ni, ya ce ya ji sunana, amma ni ɗan shi ne, ba zai bar ni a cuce ni ba, don saboda dangantakar ubana da su da zuwa Ahmadu Bello Sardauna Sokoto. Ya ce mani idan muna son abu ubanka muke gaya mawa, shi ya je ya gaya ma Sardauna, mu muna jin tsoron Sardauna. Kun gani ko? Gado, ba a san irin gadon mu. Alhamdulillahi. To gashi babban malamin Saudi Arabia yanzu ya zo ya ce huɗuba doguwa wadda kuke yi minti 45, minti 50, kamar yadda Lawal Triumph ya yi baku wanda ya kuke, ban san huɗuba shi ta wannan makon ba. Kamar yadda Saudi Arabia masallatan ɗakin Ka'aba, masallacin ɗakin Ka'aba da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yi. Na ce masu ba haka ne ba. Sun rage. Yanzu suna yin minti 18, amma wallahi ba haka ne ba. Don saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar wani abu ba face ya fito da shi kowa da kowa ya gani, ya faɗi yadda za a yi huɗuba. Kuma ina da littafi na huɗuba shi 640. Na san huɗubar Umar ibn Khattab. Ban san ta Sayyidina Abubakar ba, ba a rubuta ba, don saboda haka ban sani ba. Amma na san huɗubar Umar ibn Khattab ba za ta yi minti 3 ba. Ya gama. To, cikin shekaru nan 32, yanzu in kana da rai, kai shekarar ka kenan 47. Tunda daga 15 ne musulunci yake a kanka.
Za a baka rubutu ko lada ko zunubi. Kaga kenan baka san komai ba lokacin da na sallar Juma'a. Ina 'yan shekara 25 sun gama university, shekaru suke na yanzu 57, jahilai. Me suka yi? Me suka yi? Lokacin nan ba su ji ba, Bakatsine a Kaduna? Ba fa a wani abin nan, wani wuri ne ba inda yake akwai rami ko kuma babu rediyo. A Kaduna ne wannan sallah ba. Ne biya naira 60,000 DITV. Na ce in akwai wani wanda ya isa, wallahi a dawo a bi tarihi. Umar ibn Khattab ne da Hamza ibn Al-Muttalib sun hito, wallahi ba wanda zai iya hito ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In na yi wannan tsayuwa, zan ce ma Allah, da na fito na yi awa guda, shin ban yi kama da Hamza ba da Umar ibn Khattab? Zan tambayi Allah wannan. Wa ya hito? Wa ya isa ya hito? Suna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wallahi na yi wannan. Sai Allah, sai na ce ya gaya mani. Don ku san cewa ni ba mutumin banza ne ba. Ina da daraja wajen Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin kiyama. To gashi ya fiɗi. Wallahi tilas ku so ni. Dan ni ne kurun zan iya tsayawa gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama in ce na maku shafa'a, Allah ya gafarta muku. Wallahi ba mai iya, duk cikin 'yan boko nan wanda suke takama sun san addinin musulunci, duk makaryata ne. Su fito mana su zama ɗaya. Sai a shiga APC a ƙarƙashin gindin wani a ce ana son addinin musulunci, a shiga PRP mana. Me yasa muka shiga PRP? Don saboda komai na da asali. Ba wani abu ne ba. Sai a shiga APC, sai shiga NPN. Ga ɗan uwana wanda yake cewa Qurtubi a Ahkamul Qur'an, shine sai in je cikin abin nan jahili wanda bai san komi ba. Me suka himo 'yan boko? To gaskiya zan gaya muku, ku san yadda ake shiga aljanna, ku san yadda ake shiga wuta. Idan na isa in je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama maku shafa'a, to wallahi ba ku da wani shugaba in ina dare in ba ni ba. Duk ƙarya ake muku 'yan bokon nan, ba san komai ba, so suke a san su. Ai ba ka wala tarkanu ila alladhi abanna zalamu. Kada ka ce za ka je ma ka tsaya kusa da su, guje su. Sai a je a zauna tare da jahilai a ce wannan abu ana son Allah subhanahu wa ta'ala a shiga aljanna. Ina aka taɓa yin wannan abu? Menene farko? Menene furqana din? Liyakuna lil alamina nazira. To wannan abu da ya faru, na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala ya wanke ni, ku kuma ya sa ku kuma cikin jahilci da bata. To ku san yadda za ku yi wannan shirkin a gafarta muku da shi ranar tashin kiyama. Shekara 32 ba ku sallar Juma'a yadda na ce. Wannan bawan Allah bai faɗi gaskiya ba, ya ce wai yara. Shi Professor Sudais me yake yi? Duk daga Makka, Madina, a Kudus, duk wallahi sai ni. Sai na ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun ji daga bakina, daga bakinka suka ji, ba daga bakina ba. To mu je, ka je wajen Allah ya musu gafara. In ba ku yi haka nan ba, ni na zama shugaban ku, kun shiga uku. Fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi al'azabu yukhzihi. Assalamu alaikum.